Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, da fatan kun wayi gari lafiya. To, a cikin shirin za ku ji lauyan shugaba Trump ya ce masu shigar da kara ba su da shaidar cewa ya yi yunkurin murɗe zaɓen 2020. Harin makamai masu linzami da Isra'ila ta kai ya hallaka sojin Siriya. Yayin da kuma wa'adin da ECOWAS ta ɗiba wa sojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ya cika. Shugaba Tinubu ya gana da gwamnonin jihohin da ke makwabtaka da Jamhuriyar Nijar ɗin.
Duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka a ce su waɗannan al'ummomi da suke makwabtaka, ya kamata a ce an faɗakar da su akan matakan da ake, halin da ake ciki, da kuma neman goyon bayan su.
Muna ɗauke da ƙarin bayani, sai dai kuma wasu 'yan Nijar ɗin sun yi kakkausan martani ga ECOWAS.
'Yan Nijar ne tsakaninsu suka ma kansu kudeta, kenan tsakaninmu ne ya kamata mu gama mu sasanta. ECOWAS ta shafa ma Nijar lahiya, saboda mu ya kamata mu sasanta.
To, shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin hadda kalaman tsohon gwamnan jihar Jigawa kan halin da 'yan Najeriya ke ciki, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. A Jamhuriyar Nijar, wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar, wato su koma barkokinsu da kuma mai da mulki ga farar hula ko su ɗauki matakin soji, ya cika ba tare da sun bi wannan umarni ba. Gwamnatin sojin Nijar ɗin dai ta sanar da rufe sararin samaniyar ta da kuma shirin kare iyakokin ƙasar na ƙasa.
At the end of the ultimatum, we had expected a swift move of action.
Wakilar BBC ta ce mun sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta fitar da wata sanarwa daidai lokacin da wa'adin ya cika ko kuma matakin da za ta ɗauka nan gaba, to amma shiru kake ji. Kawunan mambobin ƙungiyar dai ya rarrabu kan ɗaukar matakin sojin, inda Najeriya da Ivory Coast suka kafe kan lalle a da mulki hannun shugaba Muhammad Bazoum. Su kuwa ƙasashen Mali da Burkina Faso suna goyon bayan sojin da suka yi juyin mulki ne. Ƙasar Faransa ta sanar da dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso da suka hada da ayyukan ci gaban ƙasa da kuma kasafin kuɗi. Sanarwar na zuwa ne dai bayan gwamnatocin sojin Burkina Faso da kuma Mali, wato bayan sojin Burkina Faso ta ce za ta ɗauki duk wani matakin soji da ake son ɗauka kan jagororin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar a matsayin ƙaddamar da yaƙi a gare su. Ita ma dai gwamnatin sojin Mali ta ɗauki irin wannan matakin da kuma jaddada goyon baya ga sojoji na makwabciyarsu, wato Nijar. Gwamnatin Birtaniya ta buɗe sabuwar cibiyar samar da allurar rigakafi inda masana kimiyya za su yi aiki tukuru domin samun kariya daga barkewar wata annoba nan gaba. An dai gina cibiyar ne a Porton Down, wanda ke sansanin soji da ke kudu maso gabashin Ingila, wurin da ya fice kan abubuwan da suka shafi sinadaran hada mayaƙai, wato makaman yaƙi. Ƙwararrun masanan dai za su yi nazarin sabbin ƙwayoyin cutukan da aka gano su kuma samar da rigakafin cutukan. Masanan kuma za su fara yin shirin ko ta kwana da samar da rigakafin cutukan da ka iya bullowa da wato da za su iya zame wato duniya bala'i a nan gaba. To, masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Lauyan da ke kare tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce masu shigar da wato masu gabatar da kara ba su da wata shaida da za su ba da kan yayi ƙoƙarin murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020. John Laurier dai shine wato ya ce Mr. Trump ya yi imanin ya yi nasara a zaɓen, ba shugaba Biden ba. Lauyan ya kuma ce ana sukar wanda yake karewa da take masa 'yancin faɗin albarkacin baki wanda kundin tsarin mulki ya ba shi dama.
Donald Trump's trial for allegedly trying to cheat the 2020 election will focus.
Wakilin BBC ya ce shari'ar za ta mai da hankali kan ƙoƙarin murɗe zaɓen 2020, kuma za a yi amfani da abubuwan da ya faɗa da aikatawa a lokacin. Masu shigar da ƙarar dai sun ce Trump ya matsawa jami'an wasu jihohi lamba kan su sauya sakamakon zaɓen. Kafar yada labaran Siriya ta ce hare-haren makamai masu linzami da Isra'ila ta kai kusa da birnin Damascus ya hallaka sojinta huɗu da kuma jikkata wasu da dama. Kafar yada labaran dai ta yi ikirarin sojin Siriya sun yi nasarar kakkaɓo makaman ta amfani da na'urorin zamani.
A baya-bayan nan dai Isra'ila ta zafafa kai hare-hare kan sansanonin soji a Siriya, inda ta ce suna da alaƙa da ƙasar Iran. To sai dai kuma ba kasafai take saurin fitowa domin bayani kan wasu hare-haren da take kaiwa a Siriyar ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Jamhuriyar Nijar. Manyan hafsoshin soji da suka yi juyin mulki a ƙasar sun ce sun rufe sararin samaniyar ƙasar har sai inda hali ya yi domin mai da martani ga barazanar amfani da ƙarfin soji da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu. Sanarwar ta zo ne dai bayan wa'adin da aka basun ya zo ƙarshe na su dawo da zababben shugaban ƙasar ko kuma su fuskanci wani mataki daga ƙungiyar ta ECOWAS ta yammacin Afirka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Da yammacin jiya Lahadi ne wa'adin kwanaki 7 da ƙungiyar ECOWAS ta ɗibarwa sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ya zo ƙarshe. Wannan ne ya sa sojojin da suka yi juyin mulkin suka rufe sararin samaniyar ƙasar domin mai da martani ga barazanar amfani da ƙarfin soji da aka yi musu.
Face à la menace d'intervention qui se précise à travers la préparation à partir d'un pays voisin, l'espace aérien nigérien est fermé à compter de ce jour, dimanche 6 août 2023, pour tous les aéronefs jusqu'à nouvel ordre.
Mai magana da yawun sojojin da suka yi juyin mulki Ahmadu Abdurrahman kenan yake cewa sakamakon barazanar amfani da ƙarfin soji da ke ƙara fitowa fili a shirye-shiryen da wata ƙasa makwabciya ke yi, an rufe sararin samaniyar Nijar daga yau Lahadi 6 ga watan Agusta 2023 a dukkan filayen jiragen saman ƙasar har zuwa wani lokaci.
Toute tentative de violation de l'espace aérien national fera l'objet d'une riposte énergique et instantanée. Face à la menace d'intervention qui se précise à travers la préparation à partir d'un pays voisin, toute tentative de violation de l'espace aérien national fera l'objet d'une riposte énergique et instantanée.
Duk wani yunƙuri na keta sararin samaniyar ƙasar to zai gamu da martani mai ƙarfi. Sai dai kawo yanzu ƙungiyar ECOWAS bata fitar da sanarwa kan mataki na gaba da za ta ɗauka ba, waɗanda suka haɗa da amfani da ƙarfin soji. Ko da yake tun farko ECOWAS ɗin ta ce zai kasance zaɓi na ƙarshe idan duk wasu hanyoyin siyasa da diflomasiya da aka bi domin shawo kan rikicin sun gaza. Sai dai a jiya Lahadi da rana dubban mutane suka hallara a filin wasa da ke Yamai domin nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Sojojin sun ce babu gudu babu ja da baya game da juyin mulkin da suka yi. Suna kuma samun goyon bayan ƙasashen makwabta irin su Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma suke da gwamnatocin soji da suka sha alwashin taimakawa Nijar idan ECOWAS ta yanke shawarar kai wa ƙasar hari. Sai dai kuma an samu wasu ƙasashe da Faransa ta yi wa mulkin mallaka irin su Ivory Coast da Senegal da suka yi alkawarin taimakawa ECOWAS idan ta amince da matakin amfani da ƙarfin soji a Jamhuriyar Nijar.
Dangane da cikar wa'adin da ECOWAS ta ba sojin Nijar ɗin su maiƙa mulki, wakiliyarmu Cima'ila Isufu ta tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar.
Ya kamata ƙungiyar ECOWAS, wannan lokaci da suka ba da kuma ya cika, ya kamata su gane cewa mu 'yan uwa ne tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin gaba ɗaya da mu dukan na 'yan ƙasashen nan da muke kusa, duka 'yan uwa ne. Ya kamata a gane cewa idan aka taɓa wata ƙasa, in ta lalace, mutanen ƙasar duk cikin ɗaya ƙasar cikin ƙasashen ECOWAS ɗin za su watsu.
Babu wata ƙasa cikin ƙasashe bakwai da muka yi iyaka da su wanda muke tamaka kamar Najeriya. Amma sai aka waye gari yau Najeriya tana neman ta yi jagoranci a kan mu yaƙi. Najeriya in har tana da damar da za ta yi yaƙi, mutanen su nan jihar yamma akwai jiha shidda wadda take mutanen su ko kwana ba su yi, da Keffi da Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna da Neja. Allah kurmi san iyakan mutanen su wanda suke cikin daji a tsare.
To, assalamu alaikum jama'a. A matsayina na 'yan Nijar, gaskiya mu muna goyon baya 100% game da hukuncin da ECOWAS ta yanke ko kuma take so ta yi. Mu har ga Allah mun fahimta, sannan mu 'yan Nijar har yanzu muna son Bazoum ya dawo a matsayin shi na
Shi ba ne kaɗai matakin da aka ɗauka ba, kuma shi ba ne kaɗai abin da aka sa gaba ko kuma hanya da ake so a bi domin ganin an warware wannan al'amari na ƙasar Nijar. An nemi goyon bayan su da kuma faɗakar da su akan hanyoyi daban-daban. Na farko dai shine babu wanda yake da burin zubar da jinin kowa ko kuma tada hankali ko tada jijiyar wuya. Abin da shi Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS yake son a cimma shine a samu a warware wannan matsalar cikin ruwan sanyi ta hanyar ganin cewa su waɗannan sojoji da suka karɓi mulki da ƙarfin bindiga sun yi tunanin ta nutsu, sun kuma sa al'ummarsu ta Nijar a gaba, tausayawa halin da al'umma za su iya shiga sakamakon waɗannan takunkumi da aka sanya da sauran wasu matakai da aka ɗauka, ya zama na cewa sun barin wannan abu da suke yi su kuma mai da mulki ga hannun wanda al'umma suka zaɓa, wato shi shugaba Muhammad Bazoum.
Waɗanne irin bayanai ne su waɗannan gwamnoni suka yi wa shi shugaba Tinubu kan halin da suke ciki a jihohin nasu na fargabar amfani da watakil iyakokinsu kan matakin da ake so a ɗauka ɗin?
To, ba zan iya tsaron bakin gwamnonin in ci musu albasa ba tun da cewa sun gana ne a sirri da shi shugaban ƙasa, amma dai na tabbata cewa duka maganganun sun kawo ta'allaka ne akan yadda za a samu a cimma burin da ake buƙata ba tare da an kai ga tashin hankali.
Mun ga yadda aka yi ta zanga-zanga ta ko kuma in ce gangami na nuna ma waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar da 'yan su Nijar ɗin suka yi na mara musu baya. Shin wannan bai sanyaya gwiwar ƙungiyar ta ECOWAS ba?
To, gangami kowa zai iya shirya taro, kowa zai iya haɗa gangami. Gangami idan an yi shi ba zai ba yana nuna cewa kamar misali taron siyasa ne, ba shi da bambanci da irin wannan taron gangami da ake ta yi, domin taro ne da wasu suke shiryawa domin nuna goyon bayan su ga ɓangaren da suke ganin suna mara ma baya. Don haka dan an yi gangami ba yana nufin wai cewa wannan shine ra'ayin dukkan al'ummar ƙasar Nijar ba.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkar yada labarai. To, idan an jima a cikin shirinmu na hantsi za ku ji kiran da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta Najeriya ta yi ga ƙungiyar ta ECOWAS kan matakin da ya dace a ɗauka domin mai da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin.
To mu abin da ke tayar mana da hankali shine ita je wannan ƙasa ta Nijar maƙauciyar mu ce. To saboda haka muna gudun kada wannan abu ya ɓarke kuma daga baya makamai za su shigo, to kaga za su samu hanyar silalewa su yi ƙasar mu bayan mu ma ba mu iya da wannan hali da muke ciki na rashin tsaro ba.
To, za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a jamhuriyar ta Nijar har ma da Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To, gaba a cikin shirin za mu sake koma jamhuriyar Nijar ɗin domin jin halin da ake ciki bayan ƙaƙaba mata takunkumai daga ECOWAS. To madalla, bar mu je Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar wato jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu na tsadar rayuwa da matsi, abin da suka shuka ne suke girbewa. Alhaji Sule Lamido ya ce 'yan Najeriya suna da ilimi da hankali, kuma babu wanda ya yi zaɓe akan tsoro ko kuma jahilci. Ga ƙarin bayanin da yi wa Zahraddeen Lawal.
Abin da ake a yanzu ansa shine wanda ya abin da ya yi ba wanda ya akan rashin sani, matsayin jahilci ko tsoro.
Me kake nufi?
Duk abin da ake din ma me aka yi akan yanayin zaɓe da kaza kaza da masu mulki da farko, ba abin da ake akan matsayin tsoro ko jahilci. Hankalin ko abu da yake mafi yawanci yaran talaka sun yi ilimi, sun yi digiri. Saboda haka ba abin da aka yi a Najeriya ta hanyar zaɓe ko kuma zaɓe ko jami'an zaɓe ko masu kuri'a kaza akan matsayin cewa jahilci a'a ko tsoro.
Takamaimai me kake nufi da wannan maganganu?
Abin da Shi ne kaji ko idan da kamar da ne inda yake ana rigima akan cewa akwai masu mulki wanda suke a matsayin mallaka, akan cewa talaka yana matsayin mallakar mai mulki, sannan akwai jahilci, akwai tsaron alƙali, akwai tsaron mai anguwa. To shine, to amma shine a yanzu duk masu mulkin ta kowane ɓangare yan talakawa ne. Saboda haka ba wanda yake abin da yake a matsayin jahilci. In kuɗa zaka jefa, in kai daidai ka sani, kuma kai ba ka sani. Saboda haka shine abin da muka shuka shi mai girba.
'Yan Najeriya suna ta kokawa da tsadar rayuwa da tsadar man fetur watanni kusan 2 da hawan shi shugaba Tinubu, wannan abubuwa duka suka sauya.
Kai ya kake kallon wannan ƙorafe-ƙorafe da 'yan Najeriya suke yi?
To ai magana shine bai ne bai ba da hukuncin korafin su ba, ba ne ba ne ai. Don ai zaɓe aka yi 'yan Najeriya ko kuma aka yi zaɓen ko a ce ko ga wanda ya ci kuma yake mulkin sa, kuma ka ce maganin korafi ta ina me zan yi kai? Idan kana magana siyasa gaskiya har ga Allah, magana APC ko magana PDP, duk wanda ke APC ko wa shi duk babban gidan APC dan PDP ne. So da haka ai da siyasa ake yi zaka ce PDP APC. To amma shine buƙata ake a yanzu a jam'iyyu. Saboda haka babu za a yi kayan gaba tsarki kai ibada Allah ya karɓa. Ba ce ba. Matasan ne yanzu matasa 40 zuwa ƙasa su za ka tambayi wannan martaba ko musu.
Shi shugaba Tinubu yana cewa gwamnati za su yi ta haɗin kan ƙasa yadda kowane ɗan ƙasa zai zo ya ba da gudunmawa yadda za a ciyar da Najeriya gaba. Kawo yanzu kamar shugaba Tinubu ya taɓa tuntuɓar ka tun da ya hau mulki?
Magana shine idan kana faɗan magana sassa kan mizanin da me aka yi. Lokacin magana mulki na PDP ya ba da kanka? Ai bai bayar ba. A gine ko? Saboda haka idan haɗin shi ne cewa a yanzu ai dole ke abin da yake ya san me yake yi.
Amma idan ya tuntuɓe ka za ka saurare shi ka ba da gudunmawa?
To ai bana to ai magana shine ni ya kayar akan ban iya ba. Ya zan da bai wanda ya kuma. Sannan sai a zo kuma ce ka ci zaɓen akan ka iya sannan ka zo ka wanda bai iya ka je koya mu.
Yanzu idan kuka haɗu da shi me za ka ce wa Tinubu?
Sai ce a ranka yana gajiya. You see, ba ka koyar mutum da yake ya kaya da kai akan cewa ka bai bari zan bashi kuma.
Batun shari'an nan da aka shafe lokaci mai tsayi ana yi da ɗanka, batun zargin da ake na wasu kuɗaɗe da yanzu kotu ta wanke ku, me za ka ce akan wannan abu?
Wannan shari'a tana da tarihi mai yawan gaske. Kuma akwai kuɗi sa aka yi aka don kotun tun farko. Wanda ke a wani zamanin mu ne yanzu a wajen hira da ake minti 5 minti 10 ba zai ba da yanayin lokacin da a zo a facen ba. Ya buƙatar shimfiɗa mai ƙarfin da shimfiɗa sosai mai ya faru a baya shekara kamar 10 baya mai ya faru mai ya kawo kaza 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 kaza. A fahimci abin akan matsayin tukun na cewa akwai background, akwai tarihin wasu abubuwa da suka faru kan a zo na yanzu. To ina ce zan baka ansa yanzu ba zai ba domin shine ba lokacin da a yi wannan shimfiɗar balle a fahimci me ake so a yi. Amma dole shine ina da littafi akan rayuwata ko wani abu duk za su fito, duk za su fito.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta PDP, wato Alhaji Sule Lamido kenan. To har yau dai a Najeriya, wasu ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman a arewacin ƙasar sun fara tsokaci tare da ƙorafi game da naɗe-naɗen mukamai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a baya-bayan nan. Alhaji Yarima Suleiman Ibrahim shine shugaban majalisar masu buƙata ta musamman shiya arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana ta nane da akwai dokar da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sa mata hannu 2018. A dokar ya ce idan za a yi duk naɗe-naɗen da za a yi a Najeriya, dole ne a ba mu 5%. Idan ana magana za a ɗauki ministoci, misali idan za a ɗauki ministoci 40 da 40 a Najeriya, muna da ministoci guda biyu kenan a Najeriya. Sannan a yanzu an naɗa ministoci guda 48. Kaga akalla idan za a ba mu ministoci, kace za a ba mu ministoci guda uku. Wannan shine korafin mu a yanzu a shugabancin da ake yi, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake yi, ba mu da minista, ba mu da SA, ba mu da board member, ba mu da komi. Mu ba mu san ma menene makomar mu ba. Wannan shine buƙatar mu kuma shine korafin mu.
To sai dai kuma a ɗayan ɓangaren, mataimakin shugaban Najeriya mai ba shawara kenan kan harkokin yada labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce akwai gaggawa a lamarin masu buƙata ta musamman ɗin.
Wannan magana ta zuba ido da har yanzu ba a ga mukami ba, ina ganin kamar akwai alama ta gaggawa da ta yi yawa a cikin al'amarin, domin ya kamata a lura da cewa gwamnatin nan har yanzu ba mukaman da ta naɗa 'yan kaɗan ne, ko kashi 10% ba a naɗa ba na makanan naɗe mukamai da ya kamata a ce gwamnati ta yi. Ya kamata a ce an zuba ido ne, an tsaya an ga me ya faru idan zuwa lokacin da gwamnati za ta kammala ko kuma za ta yi nisa a cikin wannan aiki na naɗe-naɗen mukamai kafin a fara yin ƙorafi.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkar yada labarai. To wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani bincike da BBC ɗin ta gudanar kan kula da tsofaffi a ƙasar Kenya ya bankaɗo yadda ake cin zarafinsu a wani gidan tsofaffi da ke kusa da Nairobi, babban birnin ƙasar. Duk da ƙa'idojin da gwamnatin Kenya da jagororin kula da gidajen bayar da kulawa suka gindaya, ana samun ƙaruwar rashin kula da tsofaffin da cin zarafinsu har ma da rashin abinci. Ga fasarar rahoton Inyeri Waginni daga Nairobi.
A cikin shekaru 30 masu zuwa, an yi hasashen cewa yawan tsofaffin Afirka zai rubanya daga miliyan 75 zuwa miliyan 235. Amma wace irin kulawa ce tsofaffinmu suke samu a zahiri?
BBC Africa mai binciken kwakwaf ya fara jin labarai masu tayar da hankali game da zalunci a gidan kula da tsofaffi na Thogoto kusa da Nairobi. Kafofin watsa labarai na cikin gida sun ɗauki hoton bidiyon nan a cikin shekara ta 2020. Manajan Jen Guturu ta tabbatar da wannan hoto.
Every old person is your shosho.
Duk wata tsohuwa kakarka ce.
Wannan wuri wanda gida ne ga mazauna kusan mutum 50, ƙungiyar mata reshen cocin Presbyterian ta gabashin Afirka ce suka kafa wurin, amma yana zaman kansa ne. A wani bincike da muka gudanar, ma'aikatan sun yarda da cewa ana cin zarafin tsofaffi a gidan.
We beat him, and that's what calms him down.
Mun doke shi, kuma abin da ke kwantar masa da hankali kenan.
Many have died of hunger here.
Mutane da yawa sun mutu saboda yunwa a nan. Suna hana su abincin rana da abincin dare.
Ga abin da ya faru da wata tsohuwa da aka samu tana yawo a wajen shingen gidan.
Hit her on the buttocks.
Buge ta a mazauninta.
Masu bincikenmu sun sami ƙarin shaidar rashin bawa tsofaffin kulawa.
If I don't get some help, I will sleep hungry.
Idan baka samu wanda zai ciyar da kai ba, jikinka zai yi ta ɓari. Za ka kwana da yunwa?
Wannan dattijo wanda muke kira Mwangi yana fama da matsalar fata, baya samun kulawar da yake buƙata.
I'm feeling pain. Too much. Too much.
Ina jin zafi. Ya yi yawa, ya yi yawa. Ina jin kamar ina ƙonewa.
Amma duk da halin da yake ciki, Mwangi ya ce baya samun kulawar da yake buƙata.
It is so painful, especially when I bend like this.
Yana da zafi sosai, musamman idan na sunkuya kamar haka.
Bayan makonni ba tare da an bashi kulawa ba, ya shaida wa wakilinmu cewa har yanzu yana jin zafi a jikinsa. Kana buƙatar zuwa asibiti, kuma lokacin da ka yi magana da Jane game da lamarin, mai tace maka?
She keeps promising that there are people coming.
Ta ci gaba da yin alkawarin cewa akwai mutane masu zuwa, amma ba su zo ba.
Mun gabatar da wannan zargi ga manajar gidan kula da gajiyayyun Jangarutu. Ta ce waɗanda cin abinci ke gagara kafin ya kai bakinsu ana ba su fifiko, kuma duk wani zargin cewa ba a ba da kulawar likita ba gaskiya ba ce ba. Ana kiyaye doka kuma ba a yarda da duk wani nau'i na cin zalunci ga mazauna gidan ba. Mun kuma nuna wasu faifan bidiyo da muka naɗa a cikin sirri ga babban sakatare na gwamnatin Kenya da ke da alhakin samar da kariya ga jama'a. Shin kuna sane da waɗannan gidajen cewa ana cin zarafin tsofaffi?
We are going to do spot checks on various private homes.
Joseph Motari ce za mu bincika a gidaje masu zaman kansu na daban-daban don ganin ko sun cika ƙa'idoji da ya kamata su kasance. Sama da wata guda da muka fara magana da shi, Mwangi, mutumin da ke da matsalar fata, ya samu kulawa a asibiti bayan samun taimako daga danginsa.
Look at my skin. It's better.
Duba fatar jikina, ta yi kyau.
Wasu labaran da muka ji sun kasance masu ban mamaki kuma yayin da ke akwai wuraren kulawa da tsofaffi masu kyau a Kenya, shin akwai wasu tsofaffi da dama da ke shan wahala a cikin gidajen da babu kulawa ko kuma nuna ƙauna?
To gaida Umar Shehu Elleman. Idan muka sake komawa jamhuriyar Nijar, makonni kenan tun bayan da sojoji suka karɓe mulki a ƙasar. Hankula dai sun fara kwanciya a Yamai, babban birnin ƙasar. Sai dai kuma rahotanni na cewa juyin mulkin ya haifar da matsin tattalin arziki a wasu sassan jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma dai fannin tsadar abinci da ƙarancin wutar lantarki. Ga fassarar rahoton Priyanka CP.
Okay, right now I'm in Maradi.
A yanzu haka ina Maraɗi, wadda ke da nisan kilomita 50 daga kan iyakar Najeriya da Nijar.
Alhaji Sadisu Sani shine shugaban karamar hukumar Maraɗi da ke kudancin Nijar. Lokacin da muka zanta da shi, yana cikin motarsa yana ƙoƙarin saka wayarsa caji. Hakan ya biyo bayan yanke wutarsu da Najeriya ta yi tun bayan da aka samu juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar. Wani yunkuri da ya rage wutar da 'yan Nijar ɗin ke samu da kusan kashi 60 cikin 100.
For the first time, there was a power cut.
Wannan shine karo na farko da aka samu yankewar wutar lantarki a ƙasar, lamarin da ya haifar da rashin wuta a mafi akasarin biranen ƙasar. Hakan kuma ya fito da tarin matsalolin da rashin wutar lantarkin ya haifar, wanda kuma ya yi tasiri wajen shafar harkokin kasuwanci da rayuwar al'umma.
Even the entire life of people.
Ba iya abin da ke faruwa ba kaɗai ba kenan, Sani ya ce ana ci gaba da samun tashin farashin kayan abinci.
The prices of products and items are already going high.
Farashin kayan abinci tuni ya tashin goron zabi. Ga dai shaguna a buɗe, amma sai dai akwai ƙarancin kaya a cikinsu. Kuma ga mutane na cikin damuwa da fargaba a zukatan jama'a.
Mustapha Baka wani mazaunin babban birnin jamhuriyar Nijar ne na Yamai da ke sana'ar siyar da abinci, shi ma ya tabbatar da tashin farashin kayan abincin, kuma yana tunanin cewar abin ka iya ƙara ta'azzara fiye da halin da ake ciki yanzu.
Pour le moment, il est très tôt de dire
A yanzu ya yi wuri a iya cewa ga ainihin abin da ka iya faruwa, amma nan da kwanaki 10 ina da yaƙinin cewa idan aka ci gaba da samun ƙarancin kaya da samar da su, farashin ka iya ninkawa. Muna ji a jikinmu cewa za a iya rasa abinci nan da mako 2.
Mustapha na shigo da kayan ciye-ciye irin su lemu, biskit, madara zuwa cikin jamhuriyar ta Nijar daga ƙasashe da ke maƙwabtaka da ƙasar tare da rarraba su a cikin ƙasar, wanda ya ce samun kuɗi yanzu a hannu ya zama matsala a ɗaukacin faɗin ƙasar, kuma hakan ka iya haifar da matsalar tattalin arziki da wadatar kayan masarufi.
Et la Banque centrale vient de mettre un quota.
Babban bankin Nijar ya sanya dokar taƙaita cirar kuɗi a faɗin ƙasar, inda kowane ɗan ƙasa ke da ikon cirar dala 500. Su ko bankunan kasuwanci akan iyakance musu cirar daga dala 400 zuwa 600.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Priyanka CP. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Ibrahim Yusuf.
Arsenal ta kara wa fatanta na doke Manchester City a gasar Premier gwarin gwiwa yayin da ta lashe Community Shield bayan ta doke ƙungiyar ta Pep Guardiola ci 4-1 a bugun fenariti bayan wasan ya kare kunnen doki da ci 1-1. Matashin dan wasan Manchester City Cole Palmer ya fara jefa ƙwallo a raga a minti 70 kafin Leandro Trossard ya farke ma Arsenal a minti na 101. To koya magoya bayan Arsenal suka ga wannan wasan? Ali Umar magoyin bayan Arsenal ne.
A matsayina na magoyin bayan Arsenal, na ji daɗin wannan wasa sosai gaskiya. Hakan ya nuna cewa ƙoƙarin da muka yi a kakar wasan da ta wuce ba zallan sa'a ba ne. Muna da gogaggun 'yan wasa, yanzu kuma mun nuna wa City cewa mu ba kamar lasa ba ne.
Yanzu dai ƙungiyoyin biyu za su saurari fara gasar Firimiya ne ta bana a mako mai zuwa, inda Manchester City za ta kara da Burnley ranar Juma'a, ita kuma Arsenal za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest ranar Asabar. A yau ne Najeriya za ta kara da Ingila a zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya na mata da ke gudana a Australia da New Zealand. Koya ake ganin za ta kaya a wannan karawan tsakanin Najeriya da ƙasar Ingila? Bari mu ji ra'ayin wasu magoya bayan tawagar Super Falcons.
Kuna tare da Maman Hanifa. Ina fata Najeriya ta samu nasara akan ƙasar Ingila, saboda kamar yadda aka san Najeriya tana da jajircewa da kuma sa ƙwazo, musamman abin da ya shafi harkan wasanni. Ina fata kocin Najeriya zai iya zubin da ya dace.
Manchester City na duba yiwuwar sayar da ɗan wasan bayan Sifaniya Aymeric Laporte bayan ta ɗauki ɗan bayan Croatia Josko Gvardiol daga RB Leipzig. Arsenal, Tottenham da Aston Villa duk sun sanya ido kan halin da Laporte ke ciki a Etihad tun lokacin da Pep Guardiola ya karkata zuwa amfani da Nathan Ake da Manuel Akanji a gefen hagu na tsaron baya a bara.
To a gaida Ibrahim Yusuf wanda zai sake dawa a shirin hantsi. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarin mu dina cewa wa'adin ECOWAS ga Nijar ya tsinduma arewacin Najeriya cikin fargaba. Shin kun san mahimmancin tsayar da lokacin bacci ga lafiyar ku? Duka suna shafin namu. Iya abin da ya sauka kenan ashirin da Raliya Zubairu ta haɗa shi da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yardar Allah a cikin shirinmu na hantsi.